Real Madrid. Shin me yasa Real Madrid ta fi kowane kulob yawan lashe Champions League a tarihin ƙwallon ƙafa? A nan ga wasu daga cikin manyan dalilai da suka sa Real Madrid ta fi kowane kulob yawan lashe Champions League. Duniyar fikira. Dalili na farko shine tarihi. Tun da daɗewa, wato tun lokacin da aka fara gasar Champions League a shekarar 1955 har zuwa shekarar 1960, Real Madrid ce ta lashe dukkanin kofunan, wadda ta lashe kofin sau biyar a jere. Wannan shine mafari kuma dalilin da yasa ta kasance cikin sahun na gaba-gaba masu yawan kofin Champions League tun a wancan lokacin. Abu na biyu, kuɗi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kasance cikin sahun na gaba-gaba da suka fi kowace ƙungiya kuɗi a duniya. Wannan ya ba su damar mallakan hatsabibai kuma gawurtaccen 'yan wasa a duk duniya, kamar irin su Alfredo Di Stefano, Zidane, Cristiano Ronaldo, Benzema, Modric da sauransu, waɗanda sun taimaka ma kulob ɗin wurin samun nasarori da dama a tarihin Real Madrid. Abu na uku shine shugabanci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kasance ta tara shugabanni waɗanda suka san yadda ake tafiyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Misali kuwa shine Florentino Perez, wanda shine kawo tsarin Galacticos, tsarin da ke nufin wato tara 'yan wasa wuri ɗaya domin cin kofuna. Wannan tsari na Galacticos ya yi tasiri sosai a ƙungiyar Real Madrid. Abu na huɗu shine rashin tsoro. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kasance ba ta tsoron manyan wasanni, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da wani winning mentality da ake kira DNA of Champions League. Ko da suna baya sosai, suna iya zuwa su ci kofi. Ku tuna lokacin da suka doke PSG, Chelsea da Man City a shekarar 2022, duk da sun kasance a cikin yanayi na rashin tabbas. Abu na biyar shine koci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun kasance suna samar da ƙwararri kuma gogaggin kwace-kwace a duniya, kamar irin su Miguel Munoz, Vicente Del Bosque, Zinedine Zidane, Carlo Ancelotti, waɗanda sun ba kulob ɗin gagarumar gudunmuwa. Dalili na shidda kuwa shine magoya baya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kasance ɗaya daga cikin manya kuma gawurtaccen ƙungiyoyin da suka fi kowace ƙungiya yawan magoya baya a duniya. Wannan goyon bayan yana matuƙar taimaka musu da ƙara musu ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da lashe kofuna a duniya. To wannan dai su ne wasu daga cikin dalilan da suka sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fi kowane kulob yawan lashe kofuna a duniya. Shin amman a matsayin ka na Real Madrid ko kuma mai kallon ƙwallon ƙafa, wani dalili ne kake ganin ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yawan lashe kofuna a Champions League? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Wannan Duniyar Fikira ce. Fatan za ku yi follow, ku yi liking. Ma da bidiyo na gaba.